Idan har kana amfani da social media 'yan kwanakin nan, musamman Facebook, Instagram da TikTok, za ka ci karo da irin wayannan bidiyoyi na cartoon. Inda za ka ga cartoon ne ko kuma hoton mutum ne aka mayar da shi cartoon, sai aka sa masa wani murya ko kuma aka sa masa waƙa yana bi. Insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna mana tun daga matakin farko yacce za mu haɗa irin wannan bidiyoyin tun daga matakin farko har ƙarshe. Zai yi wahala ka shiga social media platforms, musamman TikTok, Instagram da Facebook, baka ci karo da irin wayannan bidiyoyin ba. Inda wani lokacin za ku ga bidiyoyin malamai ne aka yi amfani da su aka mayar da su wannan cartoon ɗin, sannan aka yi amfani da muryarsu na tafsiri ake posting. So mu ma insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi amfani da hoton mu, za mu yi amfani da muryar mu domin mu creating irin wayannan bidiyoyin gabaki ɗaya. Amma kafin mu fara, muna buƙatar abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko shine za mu yi amfani da website guda biyu, za mu yi amfani da ChatGPT, sannan kuma za mu yi amfani da wani website da ake kira da Hedra.ai. Wannan website da su za mu yi amfani wajen creating irin waɗannan bidiyoyin. Sannan kai kuma kana buƙatar wayan hannunka, sannan kana buƙatar email address, sai kuma VPN, kana buƙatar ka sauke shi a cikin wayanka. So a wannan bidiyon zan yi amfani da kwamfuta na ne saboda screen ɗin ya zama mun babba. Sannan idan a waya kai kuma kake kallo, za ka yi amfani da wayanka, ba dole sai ka yi amfani da kwamfuta ba. Sannan idan wannan shine karonka na farko na zuwa wannan YouTube channel ɗin, ka tabbata ka yi subscribing kuma ka yi share. A dama kamar yacce na faɗa cewa za mu yi amfani da website guda biyu ne. So da farko za mu fara zuwa mu searching ChatGPT so.com. Kamar yacce kuke gani, ga ChatGPT. Idan ya buɗe maka ChatGPT, so abin da za ka yi, dama za ka buƙaci hoton da kake so a mayar maka da wannan cartoon, hoto ba bidiyo ba. So shi ChatGPT da shi za mu yi generating hoton ya koma cartoon. Idan ka shiga ChatGPT zai buɗe maka haka, ga wani gu nan wannan da aka sa "add photos and files". So sai ka taɓa gun. Idan ka clicking zai baka gun da aka sa "add photo" domin ka ɗauko hoton da kake so a mayar maka da shi wannan style na animation ɗin. So ni yanzu zan duba hoton da nake so. So idan kana da bidiyo ɗin da kake so a mayar maka da, ko kuma kana so ka amfani da wani bidiyo ɗin, sai ka ɗauki hoton da yake cikin bidiyo ɗin. Misali ni a wannan bidiyon nake so in fitar, misali ga bidiyo ɗin, wannan bidiyo ɗin. So abin da zai faru, na yi screenshot hoton, so zan ɗauki hoton yanzu. Na ɗauki hoton, sai yanzu open haka. So idan na zo akwai wani prompt da za mu bashi, zan saka prompt ɗin. So sai kai taɓa, kaga za ku ga ya sa "convert this picture into Pixar image". So yacce za ka yi wannan prompt ɗin, za ka kwafa. Idan ka yi copying prompt ɗin ko ka rubuta wannan prompt ɗin, sai ka saka masa, sai ka tura, ka yi sending. So za ka ɗan ba wa ChatGPT ɗan lokaci kaɗan, za ka ga gaba ɗaya yi ma generating hoton ka ya mayar ma da shi irin na cartoon ɗin. Yanzu in muka jira za mu ga yana generating hoton kamar a nan ko. So lokacin sai ka ɗan ba shi lokaci idan saboda yanayin server ɗin, idan kuma kana da misali internet access mai ƙarfi. So idan muka duba za ku ga gashi nan yana nuna mana alamar generating ɗin, za ku ga yana tafiya yana loading. So yanzu kamar yacce kuke gani, ChatGPT ya riga da ya haɗa mana hoton ya koma haka. Gashi za ku ga ya koma irin wannan Pixar style. So za mu yi downloading a inda aka sa download. Idan muka taɓa shi zai downloading ya sauka a cikin kan kwamfutan. Step na gaba shine zai mu je wannan website ɗin, sai mu je wannan website ɗin na ce hedra.ai. Wannan website ɗin hedra.ai kamar yacce kuke gani. So idan kai searching hedra.ai, gashi zai buɗe mana a haka. So idan kai sabo ne baka taɓa shiga wannan website ɗin na hedra.ai ba, za ka yi sign in ne, zai baka dama ka yi sign in, ka saka email ɗinka da shekarunka. So amma nan kafin ka fara amfani da hedra.ai, domin da shi za mu saka bidiyon mu ya riƙa motsi, mu sa masa voice over da muke so. So su wannan website ɗin suna baka point ne kamar a nan gun inda kuke gani nan gun. So ina da 198 point. So yawanci suna ba da point ɗin for free ka yi amfani da shi wajen generating wannan bidiyo ɗin da kake so. So idan baka da point ɗin ko kuma basu baka ba, lokaci idan ka buɗe email kai sign in ba za su baka ba. So sai ka yi amfani da VPN inda da shi za ka yi amfani su baka point ɗinka, musamman a nan Najeriya da shi za ka yi using kai generating. So yanzu ina da VPN, ina da wannan portal ɗin, bari in kunna shi. Idan na kunna wannan VPN ɗin, da shi zan yi sign in. So bari in connecting. To kafin mu ci gaba da wannan bidiyon, na san wani lokacin da yawa kuna son ku kalli fina-finai ko kuma ku yi downloading fina-finai a cikin wayar kuma ku kalle su, musamman latest fina-finai da aka saki. To shi sa muke gabatar maku da wannan application na Using App. Idan kuna kallon wannan bidiyon ne a YouTube, ku duba description, zan saka link ɗin. Idan kuka taɓa link ɗin za ku iya downloading wannan application ɗin. Shi wannan application ɗin idan kuka download ɗinsa kyauta ne, za ku iya buɗewa ku yi selecting duk fim ɗin da kuke so ko kuma ku yi searching duk fim ɗin da kuke so.
Za ku iya sauke fim ɗin a cikin wayarku, kuma za ku iya kallon shi a cikin application. Duka kyauta ne, za ku yi amfani da shi. So yanzu kuma za mu koma cikin bidiyo ɗinmu. So yanzu ga shi already dama ni na riga da na yi sign in a nan. Zan zo gun da aka sa bidiyo ɗin nan ne. Idan ka yi sign in, sai ka shiga gun bidiyo. Idan ya baka gun bidiyo, ka yi clicking, so kun ga kamar yacce ya buɗe ma haka, ga inda aka rubuta nan gun inda aka saka start frame nan, start frame, sai ka clicking. So za ku ga gun da aka sa upload image, generate image da sauransu. So tunda already mu mun haɗa hoton mu, mun creating hoton mu a ChatGPT, sai mu danna upload image, sai mu ɗauko wannan hoton da ChatGPT ya mana generating. Za mu zo download, kun gan shi, sai in ɗauka haka. Da na ɗauka ya uploading ɗin shi, zai zo nan gun. So idan ya zo, kun ga yanzu ya riga da ya zo. So sai kuma in zo nan audio script, wato voice over da nake so in saka. Misali, yawanci shi wannan site ɗin idan a free mode ne, so suna baka daman ka saka audio ne na sakan 20, 20 seconds kenan. So kun ga yanzu zan sa upload audio. So dama already ina da audio ɗina da nake so na amfani da shi. So kun ga ga shi wannan audio ɗin that 20 seconds ne. So na clicking, na danna open, gashi nan already ya nuna min cewa 13 seconds ne audio ɗina. So amma su kuma a free version ɗinsu sakan 20 ne za ka iya saka audio. So yanzu zan zo in sa add to video haka. So idan na saka add to video, za ku ga shi ma ya zo nan gurin. So yanzu tunda bidiyo na a landscape yake, zan zo in duba kamar resolution ɗin da komai yacce nake so. Idan 1080 ne ko 20p, gashi a 720p yake. So ga kuma resolution ɗin ya nake son shi har zai zo mun. So yanzu kawai abin da zan ba sai in sending wa wannan bidiyo ɗin. Zan iya saka wani prompt ɗin in saka shi, misali in sa make the image in landscape. Misali zan iya saka prompt ne domin ya san yacce nake so. Sai kawai in taɓa nan gun inda na sa generate. So kun ga zai yi using 84 credit out of 196 ɗin nan. So da na yi taɓa na yi haka, za mu jira ne, za ku ga ya tafi yana min generating kamar yacce kuke gani a haka. So za mu jira bidiyon ya tafi ya yi generating. So za mu ɗan jira shi, shi ma yana da ɗan jimawa wani lokacin. Za ku ga saboda sabon shi kullum ana uploading masa image, ana generating image a ciki. So yanzu za mu ɗan jira mu ga har ya mana generating. Za ku ga bidiyo, yauwa, so kamar yacce kuke gani gashi nan ya fara start frame a haka. Da ya gama ƙarshe ya mana generating, za mu iya downloading nashi. So kun ga yanzu processing yake yi mana. Yanzu Hedra ya gama haɗa mana, ya gama generating mana bidiyo mu, ya mayar da shi, ya sa masa animation, ya sa masa voice over. So idan muka yi playing kamar haka, za ku gan shi gashi already ya fito da shi yana magana a kai, duk da cewa yanzu ya sa mashi watermark. Wani lokacin za ku ga ya idan kai generating video ba zai fito maka da watermark ɗin haka ba. Amma yanzu abin da za mu yi shine za mu yi downloading nashi a cikin nan, mu sauke shi kan kwamfuta ɗinmu. So download kawai. Idan muka saka download, zai fara yi mana downloading ɗin shi. Idan ya downloading, za mu iya posting nashi a ko'ina. So kun ga already ya zo kan kwamfuta, zan iya buɗe shi. Irin wayannan bidiyoyi na cartoon inda za a ga cartoon, irin wayannan bidiyoyi na cartoon inda za a ga cartoon ne ko kuma hoton mutum ne aka mayar da shi cartoon, sai aka sa masa wani. So yanzu kun ga sun yi wannan simple way da za ka iya generating irin wannan image ɗin ta hanyar amfani da website. Duka website ɗin da muka amfani da su free for use ne, za ka yi amfani da su. In kuka kula, a da sanda muka fara muna da 130 wani abu coins a nan gun. So amma yanzu kun ga sun ɗauki credit ɗin. So wannan a free version kenan. Idan kuma ka yi upgrading to a premium version, za ka iya samun access kai wasu abubuwan a ciki sosai, misali kamar cire watermark ɗin da kuma adding wasu features. Yanzu mun riga da mun kammala, mun haɗa bidiyo ɗinmu, za mu iya posting ɗinsa a duk inda muke buƙata kuma a duk inda muke so. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta ku mana liking, kar ku manta ku subscribing kuma ku share.